Sadiya Haruna ta sake tsinewa Daddy Lola da Alpha Charles Borno. Bashin kuɗin da shugabannin Najeriya suka ciwo kowane ɗan ƙasa, wani bawan Allah ya yi alƙawarin biyan nasa. Sadiya Haruna dai tsohuwar matar G-Fresh ta shiga sabon babi, wato babin tsine-tsine da la'ance-la'ance. Kuma wannan sabon babin da ta shiga na tsinewa mutane, ta shige shi ne a ƙasar Saudiyya, wato a gaban ɗakin Allah. Ita dai Sadiya Haruna dama kowa ya santa da yawan zuwa ƙasar Saudiyya, ba ta ɗaukar dogon lokaci ba ta je ba. Sai dai a wannan karan Sadiyan ta je ƙasar Saudiyya da tsananin fushi da fusata da kuma hasala, inda ta je har gaban ɗakin Allah tana ta kama sunayen mutane tana ta tsine musu albarka. Idan ta tsine wancan ta gama, sai ta koma kan wancan shi ma ta tsine masa. Da farko dai Sadiyan kafin ta tsine wa kowa, tsohon mijinta ta fara tsinewa, wato Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da G-Fresh, wanda ta wallafa bidiyo tana faɗa kowa na gani a duniya a gaban ɗakin Allah tana tsinewa tsohon mijin nata wato G-Fresh, wanda a baya mun saka muku bidiyon akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla. Amma dai yanzu kafin mu ɗora a labarin, ga daidai gurin tsinuwar.
Wallahi G-Fresh kayi asara, Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tsine maka albarka. Zan sake maimaita sun uku. Allah ya tsine maka albarka da duk wani ɗan adam da yake bibiyan ka. Sai kuna so ku kashe min aure, da kai da waɗanda kuke so ku kashe min aure. Allah ya tsine muku albarka iya gwargwado.
To bayan Sadiya ta gama aika wannan alkaba'i da tsinuwa zuwa ga tsohon mijinta wato G-Fresh, sai wata baiwar Allah a gurin bayyana ra'ayoyi wato gurin comment ta yi mata tambaya cewa bata ji Sadiyan ta kira sunan Alfa da Daddy Lola a cikin tsinuwar tata ba. Akan wannan tambaya tata kuwa Sadiyan ta bata amsa. Wannan shine hoton gurin tambayar da muka ɗauko kai tsaye daga shafin na Sadiya Haruna, inda baiwar Allah mai tambayar mai suna Safiya Dota Madrid ta ce, "To ban ji kin kira Alfa da Daddy Lola ba ai." Daga ƙasa kuma kamar yadda kuke gani, Sadiyan sai ta bata amsa da cewa, "Alfa, Daddy Lola, Babiyana duk na yi musu addu'a wacce tafi wannan." To wannan dai magana da Sadiya Harunan ta faɗa ta ɗaure wa mutane kai, inda ake ganin cewa shin wannan wace irin mummunar addu'a ce da aka yi wa Alfa da Daddy Lola da kuma Babiyana. Tunda dai ta faɗa da bakinta cewa duk wannan tsinuwar da alkaba'in da ta aika wa G-Fresh, to amma duk da haka ta yi wa su Daddy Lola da Babiyana da Alfa Charles Borno zazzafar addu'ar da ta fita G-Fresh. To Daddy Lola dai ya fito a fusace ya aika wa Sadiya Haruna zazzafan martani akan wannan mummunar addu'ar da ta ce ta yi musu.
Hajjaju, in kika ga dama ki hau kan Ka'aban gabaki ɗaya ki addu'a na banza a kaina, wallahi tallahi na rantse da billahi lazi ko silin ba zai wuce ba. Kuma idan kina neman attention ina ne, baran taɓa dawowa in kara baki wani attention ba. Na gama da ke har abada abada, na kulle wannan pegin. This will be my last video. Don Allah don Annabi kar kowa in ta yi abu ko me ta ce a kaina ko comment a kaina ko me ta faɗa, don Allah don Annabi kar ku kawo mu. Don't share it to me. Akwai wanda suka tuttura min shi a WhatsApp, ni dariya na dinga yi matan jiya, wallahi dariya. Saboda me? Saboda shi Allah, our God is a merciful God and he works with your heart. Da mu da ita Allah shi kaɗai bar mu kansa ne, kuma Allah shi kaɗai san waye mai tsaftacciyar zuciya a tsakaninmu. To ni dai duk judgment ɗin ku mutane ne, ba ku isa ku min shari'a ba. Judgment is for God. Ku yi ta masambatun ku da safa da marwanku da kadibiri da gidiberanku, Allah kaɗai shi ne zai iya sharanta ni. So na bar masa komai.
To ana cikin haka sai wata a gurin masu bayyana ra'ayoyi wato gurin comment ta yi wa Daddy Lola comment ɗin da ya ɓata masa rai, inda ta gaya wa Daddy Lola cewa ya fa bi a hankali saboda duk wanda ya kai ƙarar har gaban Allah ya fa gama da kai. Sai dai ita ma Daddy Lola bai ƙyale ta ba, domin kuwa ya ba ta amsa a taƙaice.
Matsala da ku shine abu ɗaya, idan an ce muku nema ilimi sai ku ce honhon, ba ku da aiki sai zuwa comment section ɗin mutane aibata su da wasu abubuwa. Ku nema ilimi, ku dinga ɗan haɗawa da ɗan neman ilimi. Baran gaya miki wani abu, Allah nan da kike faɗa Allah na kowa ne. Allah shi kuma shi adalci ta kai ƙarar mu wurin mai adalci ne, yana ma mutane adalci kowa da kowa. Kuma idan ka je Ka'aba, baran gaya miki wani abu, ba a ma mutum fatan banza a Ka'aba.
Ba a ma mutum fatan banza a Ka'aba, saboda mala'iku suna tsaye, idan sun ansa sun ce amin, suna juyawa ne su ga wani irin addu'a kai. In dai mummunan alkaba'i ne, sai su gwada su ga kai wani irin hali kake yi, sai su tura maka ma a kanka. To kin ga duk addu'an da ta yi a ɗinta ya koma kanta, saboda ita ba uwata bace, ita ba dangina bane. Kuma Allah, na rantse da girman Allah, ba ni da wani abin da zai sa, ba ta da abin da zai sa in mata hasada face in fito in faɗa gaskiya. Batta da wannan abin da zai sa in mata hasada, saboda duk wani samu da wani menene, duk babu abin da mutum bai sani ba. Ku ne aka mai da ku wawaye, jakai, jahilai, marasa ilimi. Kullum sai a fake da addini ana manipulating din mutane. This manipulation, this is manipulation. Sai a fake da addini ana manipulating din mutane. Ai shi Allah ba a masa izgili da addininsa. Shi Saudiyan an ta mai da shi wasa ne, ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah, ki je ki tsaya kina addu'o'in banza akan wani, sai kuma kuna sana Allah zai ansa irin wannan addu'an. Ta dawo gida don ibadunta ma ba karbabbiya bace. Ni na faɗa wannan. Kuma ai mu muna da bakin addu'a. Wallahi tallahi wa billahi lazi, idan zan yi alwala in ɗaura sallah in yi addu'a in roki Allah, wallahi tallahi ya fi nata zuwan nan da ta yi ta Saudiyan nan. Baran gaya muku, na rantse da girman Allah, in tashi ƙarfe 12 dare in yi addu'a da kuka, wallahi ya gwammace mu na yi shi wannan tsakanina da Allah na ne, ba wanda ya sani, ya fi wannan zuwan banzan da ta yi. Saboda me? Saboda ba ibada aka je ba, an je a kai karan wasu ne wurin Ubangiji. Shi kuma Ubangiji adalci yake da shi. Idan ku ta zo na ta duba ta bincike rayuwanta, shi wannan tsohon mijinta din ta mishi adalci a rayuwa. Idan ta mishi adalci, to sai Allah ya kama shi da haka. Kuma idan an taba ku sai ku dinga an yi aure, an yi aure. Iyayenku dan ubanku da suka yi aure haka suka ballagazar da kansu a titi a bainan nasi, suna shan baki, suna sumbatan wannan ɗinku. Iyaye da da suna zaune, kunya ke tsakaninsu. Iyayenku da suka yi aure, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka mai da shi content, da suka yi auren haka suka mai da nasu. Ba za a fito a faɗa gaskiya ba. Jahilan banza, jahilan wofi, ku tabbakewa da addini kuna badala a doron kasa. To a hir ɗinku ba haka Allah ya ce ba, haka annabi ya ce ba, kuma sai mun gaya muku gaskiya daga kuwa. Ita kuma addu'anta ko silin bai wuce ba. Eh wallahi, ko silin ba inda ya je. Ƙaryanta, na rantse da girman Allah, mun riga ta mun ce Allah.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, bashin kuɗin da shugabannin Najeriya suka ciwo wa ƙasar irin su Buhari da Tinubu, wanda aka ce idan aka kasa kuɗin kowane ɗan Najeriya ana bin sa wannan kuɗi naira 50,000 da wani abu. To an dai samu wani bawan Allah yanzu wanda ya ce shi dai yana so ya biya nashi bashin. Shi dai wannan bashin kuɗin da su Tinubu da Buhari da sauran shugabannin Najeriya suka ciwo wa ƙasar, kwata-kwata talaka baya sanin me aka yi da kuɗin bayan an ciwo bashin. Kawai dai abin da talaka yake sani shine an ciwo bashin tiriliyan kaza, an ciwo bashin tiriliyan kaza. Amma daga nan shi kenan sai dai talaka ya je ɗab, ba zai ƙara jin maganar wannan kuɗi da aka ranto ba. To akan wannan tarin tilin bashin da aka ciwo wa 'yan Najeriya ne, sai kuma aka ga cewa kuɗin ya yi yawan da Najeriya ba za ma ta iya biyan bashin ba. Akan haka ne sai aka lissafa gaba ɗaya mutanen Najeriya, sannan aka lissafa gaba ɗaya yawan bashin. A nan ne aka gano cewa kowane ɗan Najeriya, namiji da mace, yaro da babba, kowa ana bin sa kuɗi naira 50,000 da wani abu. Wanda idan kowa a ƙasar ya biya wannan kuɗi, to shine kuɗin zai isa a biya wancan tarin tilin bashin. Sai dai duk da haka an samu wani ɗan Najeriya wanda ya ce shi dai gaskiya yana so ya biya nashi bashin wanda ake bin sa. Wato shi ya alƙawarin cewa zai biya nashi ɓangaren na bashin da ake bin sa, inda ya ce maganar bashin har hana shi bacci take yi. Ga dai yadda aka tattauna a taƙaice da wannan bawan Allah mai son biyan bashinsa.
Sunana Abdullahi, wanda aka fi sani da ɗan Amerika.
Mala Abdullahi, me ke tafa da kai?
Wallahi abin da ke tafa da ni, ni dai ina ta wani tunani ne a rayuwata, wanda wannan tunanin ya hana ni bacci, ya hana ni jin daɗi, ya hana ni sukuni. So saboda yanda aka ce Najeriya tana bin kowane ɗan Najeriya kuɗi sama da naira 50,000 da wani abu.
100,000 ana magana.
100,000 ake magana. To kaga Ni na rage ma kenan.
Sama da 100,000.
So wannan abun ne yakan sa ni tunani, ya hana ni bacci, ya hana ni dukkanin sukuni na rayuwa. So yanda aka san ni, mutane sukan dinga tambaya ta wai me yake faruwa da ni ne. Nake cewa me yake faruwa, ake cewa an ganni na rame, na yi baki. Na ce to ni gaskiya akwai abin da nake kwana da shi kuma nake tashi da shi.
Wannan kuɗin da aka ce kowane ɗan Najeriya ana bin sa, to shine yake sa ni tunani, yake hana ni cin abinci da wani sukuni na rayuwa.
To yanzu me ka yanke tun daga wannan abu yana hana ka bacci da sukuni da sakewa?
To gaskiya abin da na yi tunani shine na ga ba abin da ya kamata in yanke wa kaina hukunci. Gaskiya in tambaya in san ina ne ya kamata a ce na biya wannan bashin da ke kaina. Tunda federal government ake bi wannan kuɗi, so ni kuma ɗan jihar Kano ne. Ya kamata in san a ina ake biyan wannan kuɗi in sauke wa kaina wannan nauyin saboda in samu sukuni na rayuwa.
To yanzu wace shawara ka yanke?
To shawarar da na yanke shine in biya wannan bashin.
Ka biya?
Yi to, a ina ganin kamar in na biya zan iya samun bacci, zan iya samun jin daɗin rayuwa kamar yadda shi wannan bashi nauyi ne ga kowane ɗan adam.
Ana halin yunwa da fatara da rashin wadataccen abinci mai gina jiki, amma kana yanke wannan shawara.
Eh, wannan shawara da na yanke ina ganin kamar ita ce mafita za ta sa in samu abin da nake so in samu na rayuwa. Tunda ban ɗan rasa ba, daidai bakin gwargwado na samu, to amma samun kullum ina kwana da yunwa, ina kwana da baƙin cikin wannan bashi, shi ya hana ni sukuni.
To, aƙalla misali, wane tsari kenan ka ware wa kanka ko wane mataki za ka ɗauka na ganin ka biya bashin tun da ka yanke wannan shawara?
Eh, mataki na farko da nake ganin zan ɗauka, ko kuma in ce nake neman shawara ga gwamnati, ina ne ya kamata in je in biya wannan bashin? Kuma ba wani tsari da na ɗauka illa iyaka idan na san ina zan biya wannan bashin, in ga yaushe ya kamata in biya wannan bashin domin in samu sukunin rayuwa.
To amma kai karanto wannan kuɗi da kake tunanin cewa za ka biya, nawa ne ya shigo hannunka?
Eh to, ai an ce ɗan ƙasa ake bi, kuma ɗan ƙasa ake bi, an ce za a riƙa ɗaukewa a cikin akawun ɗinka. Ni kuma babban baƙin ciki na a turo min da kuɗi in ga an cire wani abu.
Waye ya ce da jakin a teburin mai shayi ka ji wannan labari ko a hukumance ka ji?
A wannan labari a hukumance na ji, kuma bayan a hukumance na gani a waya. Eh, na gani a Facebook, na gani a jarida, duk ana ta yaɗawa. To ni na ga bai kamata a ce ana tura mun kuɗi ana cire mun kuɗi ba, ko kuma in tura kuɗi a cire mun kuɗi.
To amma 'yan ƙasa da yawa za su yi mamaki kan yadda kai ƙwallin ƙwal mutum ɗaya tilo ka ce ka yanke shawara cewa za ka biya naka bashin a cikin al'umma sama da mutum miliyan 200 da ake da ita a Najeriya. A ce ga ka kai ka fito za ka yanke wannan shawara ko za ka biya wannan bashi. Kana ganin cewa hakan ba zai sa 'yan ƙasa su yi maka ca ba cewa neman suna ne ya sa kake neman kake yanke wannan hukunci ko kuma son ka yi suna a duniya?
Eh, ya gaskiya ya kamata a yi wannan tunanin. To amma ni wannan tunanin duk bai zo min ba, saboda me? Saboda ka san ko me kai a duniya za a iya ma ca akan ganin wani abu ne. To amma ni ban sa wannan a cikin zuciyata ba ko rayuwata, ko ba haka ba. So ko da abu kai na rahin alkhairi ko na alkhairi, za ka ga mutane an maca akan abubuwan. So wasu za su ga daidai kai, wasu kuma za su ga ba daidai ba ne. To amma fahimta ta shine wanda magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk ɗan adam ɗin da ya mutu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan tambaya ana bin sa bashi. To ni wannan abun shi na fi yadda da shi kuma na yarda da shi a cikin rayuwata, ya zama evidence akan rayuwata, wanda idan na mutu ina tunanin cewar bashin da ake bi na idan har ya zama tabbas haka ne, to ina so in samu sukuni na kwanciyar kabari ba tare da na fuskanci ƙalubale a kabarina ba.
To misali, ka tuntuɓi ko ka nemi shawarar malamai wanda suka nusar da kai cewa eh, kai ma ana bin ka bashin ko kuwa shugabanni ake bi?
Eh to, wannan ban yi wannan ba. To amma in har akwai shawarar malaman, to yanzu ya kamata a ce an sa ta a cikin awon mizani a tambaya ɗin. Ko ba haka ba? Idan kuma har tabbas hakan ana bi na, to ni na ƙudiri niyyar kawai in biya ɗin.
To tun da ka ce kana zama da yunwa, Malam Abdullahi, da ka biya bashin ba gara ka je ka ɗan samu ko ɗan balangu balangu ne ka ɗan mai da kwaɗayinka ba?
Eh a'a. Ai alhamdulillah ɗan jarida, al'amarin nan akan samu a ɗan saɗin. Ba kowane lokaci ba ne akan kwana da yunwa ɗin, a tashi da yunwa ɗin kuma a wuni da yunwa ɗin. Alhamdulillah akan samu ɗin. To amma kar ka manta ɗan jarida, ina nuna maka kamar shi bashin da ake bi na ɗin shine yakan sa ƙila in rasa wannan abubuwan da nake so in samu.
Idan na biya kuma kila zan iya samun sukunin wannan abun, in samu in ci ɗin ko in sha ɗin. Tunda alhamdulillah ba a rasa ba.
Yanzu misali, a ƙaddara wasu daga cikin 'yan Najeriya su ji cewa matakin da ka ɗauka ya ba su sha'awa, su ma bari su biyo bayan ka wajen ware nasu kasan don su biya bashin da ke kansu. Ya za ka ji a ranka?
Wallahi zan ji daɗi sosai 100% kuma zan yi farin ciki saboda na samu masu irin ra'ayina a ƙasata kuma ta Najeriya. Saboda ni ɗan ƙasa ne kuma ina da damar yin wannan abun, kuma kowane ɗan ƙasa yana da damar yin wannan abun shi ma, tunda har ƙasarsa ake bi bashi. In dai kana so ka ceto ƙasarka daga cikin wani hali da take na bashi, to inda ina da kuɗin ma wanda ake bin Najeriya bashi completely zan iya ɗauka in biya, so mun mu samu sukuni a cikin ƙasar mu ta Najeriya.
To misali, amma ya batun aure da kake wannan magana, akwai aure?
A no, ba aure, amma insha Allah nan da ba da daɗewa ba insha Allah za a yi.
To ba gara a kai kuɗin na gani ina so ba da wancan kuɗi da aka ƙudiri aniyar biya?
Eh, duk an kai kuɗin na gani ina so ɗin, lokaci ya rage, bai wuce wata 3 ma yanzu insha Allah.
An tsaida rana, an yi komai kenan.
An tsaye da lokaci ƙwarai kuwa, eh.